An gane ko? Wani aya da ko cikin suratul Hajj, alam tara anna Allah yajudu lahu man fis samawati wa fil ardi. A zo da aya an tuna shi. Alam tara anna Allah yajudu lahu man fis samawati wa fil ardi. Eh, zuwa yau alam tara anna Allah yajudu lahu man fis samawati wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun min nas. Kaga ba duka ba ne kenan. Wa kasirun minan nas, da waɗansu daga cikin mutane suna ma Allah sujjada, amma ba dukka ba ne. Sautu waɗannan su ne wanda suka bi Allah karhan, dole, bisaifi, da takobi, wa mu'ayanati ma yurji ilai, ba yurji ilai, da kuma ganin abin da wato nan ne ka dole sai sun bi. Wa ilaihi yurja'una, da su kasan da ku halittun saman duka wajen Allah za su koma, bita'i wal ya'i, ko yurja'una ko turja'una. Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Allah sai ce kul, ka ce amanna, mun ba da gaskiya. To ai nan kaga an ce kul, ka ce ai amantu ne, ko ka ce na ba da gaskiya, ko ba haka ya kamata ba? Sai kuma aka ce ka ce mun ba da gaskiya. Ma'ana a nan Allah yana magana da manzo Allah ne, amma wajen ba da gaskiya to da sahabbai da mu da kowa da kowa a tarayya da manzo Allah wajen ba da gaskiya da Allah. Amma waye mai idar da saƙon? Annabi Muhammadu ne. Saboda haka da shi ake magana. Kun gane ko? Kaga can wani aya a suratul Baqarati, ayar na cewa ne qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna, ko wa ma a nan kuma sai ce wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa asbati wa ma utiya Musa wa Isa. A can sai ce wa ma utiya nabiyuna, a nan kuma sai ce ma din sai ce wannan nabiyuna. A nan ana magana da manzo Allah, a nan an yi ta'adda da ala, a can an yi ta'adda da ila, domin duka ana iya abin da Allah ya saukar ana iya cewa ala ko a ce ila, domin in an ce ala to abin ya sauko daga ƙasa ke, daga sama kenan ya yi ƙasa, shine ala, daga sama ya zo ƙasa. In an ce ila, an saukar ma annabawa kenan wanda aka aika mu littafi, to shine ko da yana ɗauka. Yawa, an gane. Amanna billahi, magana cewa Annabi Ibrahim da Yahude ne ko ba Nasare ne, wannan duk ba shi ba ne. Kai dai ka ga musu amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, ma unzila ila alaina, mun ba da gaskiya da abin da aka sauka mana, ma unzila ala Ibrahima, mun kuma ba da gaskiya da abin da aka sauka ma Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da abin da aka sauka ma Annabi Isma'il, wa Ishaqa, gaskiya da abin da aka saukar ma Annabi Ishaqa, wa Yaquba, da abin da aka saukar ma Annabi Yaqub. An gane ko? Wanda ba da abin da aka saukar ma ƴaƴan Annabi Yaqub, su ne da ba ma Musa, mun ba da gaskiya da abin da aka ba Annabi Musa aka saukar masa, wato na Attaura. Wa Isa, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar ma Annabi Isa na Injila. Wanda bi kula da rabbi, da ma dukkan abin da aka saukar ma sauran annabawa daga wajen Allah, la nufarriqu, mu ba ma bambanta, baina ahadin minhum, wani a cikin su, yadda ku kuka bambanta, kuka ce kaza, kuka ce kaza. Wa'annan annabawa duk Allah ya sauka musu da littattafai, amma mafi yawansu suna bin addinin Annabi Ibrahim. An gane ko? To ka ce musu ya Rasulullahi, da kai da jama'a ku duk kun ba da gaskiya da su. An gane ko? Domin man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamin as-salihin. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا.